Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, insha Allahu ta'ala za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan number ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan number ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya yi maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin. Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya, ko supermarket ɗinka, ko restaurant ɗinka, ko inda kake siyar da motoci, ko inda kake siyar da wayoyi, insha Allahu ta'ala, ko shagunanka na tireda, ko kuma a shaddodi kake siyarwa, ko kuma atamfofi kake siyarwa. In dai har buɗi kake nema, so kake jama'a su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Haka zalika, ke ma mace 'yar kasuwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya, ko supermarket ɗinki, ko restaurant ɗinki, ko inda kike sayar da motoci, ko inda kike sayar da wayoyi, ko kuma shagunanki na tireda. To Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki. Idan ma shaddodi kike sayarwa, to ki amfani da wannan sirrin. Idan ma wayoyi kike sayarwa ko kuma atamfofi kike sayarwa, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancin ki bi iznillahi ta'ala. To a taƙaice dai, shi ne wannan sirrin dukkan wani mutum namiji ko mace, in dai harkar ka saye da sayarwa ne, in dai harkar ki saye da sayarwa ne, to in dai mutum buɗi yake nema a wajen kasuwanci, to mutum ya amfani da wannan sirrin, zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirrin ana yin sa ne da safe, misalin ƙarfe 9 na safe, misalin ƙarfe 9. Yauwa, kuma kowa zai iya yi a gidansa ma insha Allahu. Idan safiya ta yi kamar ƙarfe 9, to ko mace ko namiji, idan sai mutum ya yi alwala, bayan mutum ya yi alwalan nan, To mutum zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Yauwa, raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. Yauwa, ko mace ko namiji haka mutum zai yi. Bayan mutum ya yi sallama, mutum zai yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To ko mace ko namiji sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa to sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan karanta Suratul Waqi'a da niyyar Allah ka yi min buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena sayayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka sa kwastomomi ciniki yayi ta zuwa mun ta ko'ina gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena sayayya babu ƙaƙƙautawa." To haka mutum zai to kullum mutum zai karanta Suratul Waqi'a ɗin ƙafa tara. Yauwa, kullum ƙafa tara, kuma duk lokacin da za a yi sai an yi sallar nafila raka'a biyu, kuma Suratul Waqi'a za a karanta a kowace raka'a, sai a zo a karanta ta kuma ƙafa tara. Yauwa, to ana yin sa ne kuma tsawon kwana 7, kullum ƙafa tara tsawon kwana 7. To wallahi wannan sirrin dukkan namiji ɗan kasuwa ko mace 'yar kasuwa, daga ranar da kai na farko kai na biyu, wallahi daga rana ta uku za ka ga yanda Allah zai maka buɗi na samun ciniki sosai in sha Allahu ta'ala. Sannan za a samo zabi guda huɗu manya sai a yanka sai a yi sadaka in sha Allah, in Allah ya taimake.